Karɓa abin da zan yi.
Ni ta aikin babu layi ko ina yi kai kake yi jallaga ƙoƙon barata. Kai salati gun ma'aiki wanda shi ke ba mu ɗauki, babu bawa ba saraki, shugaba ne sitira.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Muhammad Hafiz Abdallah. To takaitaccen tarihi na, zan iya cewa an haife ni garin Kano a unguwar Kwanar Diso, a wancan lokacin ƙaramar hukumar birni, yanzu take ƙaramar hukumar Gwale. Na taso kuma a unguwar Sharaɗa, inda wato mun yi ƙaura kenan daga nan cikin gari zuwa unguwar Sharaɗa, nan ma dai ƙaramar hukumar birnin Kano ne, inda a nan ne Allah ta'ala ya ƙaddara mafi yawan rayuwarmu muka yi tare da mahaifanmu, muka yi karatun addini gwargwado da kuma karatun zamani shi ma daidai gwargwadon abin da Allah ya zami. Ban annabi wani abu ne da zan ce mun taso a cikinsa, wa kullun wa lailahu, duk wanda ka gani yana da abin da ya dame shi, wato yake so ko ya fi kusa da shi, ko kuma abin da zuciyarsa take jin daɗi idan kunnuwansa suka kama saƙo. Mu annabi sallallahu alaihi wasallama da shi muka tashi, kullum muke jin yabansa a gidajenmu. To amma tsintar kanmu cikin irin wannan marhala kuma wani abu ne fararre, dan ba taɓa tsammanin zan zama sha'iri ba. So wani consequences ne ya faru, ni Allah subhanahu ta'ala ya mun baiwar yabo, rubutu ga janabi annabi sallallahu alaihi wasallama. Bana mantawa lokacin muna islamiyya, kamar shekara 30 baya, muna makarantar islamiyya. Akwai Professor Hussaini Awal na BUK, shi ne ya ce lokacin shi ne malamin mu a aji, waye zai iya rubuta annabi yabo sallallahu alaihi wasallama? To Allah ya kaddara ta hannuna wannan rubutun zai fito. Da haka na rubuta kasida har guda biyu, na zo da ita bayan kwana ɗaya, wato ƙasa da awa 24. Allah ta'ala ya mun a lokacin ban jin na cika shekara 10 cikakku a duniya. So tun daga nan ne dai kuma Allah subhanahu ta'ala ya kaddara abin ya wanzu har zuwa maganar da muke tattauna da kai. Na farkon zan iya tunawa, amma hasasowa kamar zai faɗa shekarun da kuma akwai yarinta, ko ba wani abu ne a ciki ba, sunan annabi ake kira, manzan Allah, manzan mu, manzan Allah, manzo, shikenan iya wanda ake ta kira. So kuma ban jin baitin ya wuce 8 7 haka. To da yake annabi ake, duk wanda ka rubuta saboda soyayyar ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka dinga jin kamar wannan ita ce bakan damiya. So amma abin da muka fi shahara da shi a gurin mu mujtaman mu, a gurin su wanda ka fi shahara da shi shine bakan damiyar ka. To ita ce ambato, wanda ake cewa ga ambato, ga abin ambata manzon Allah. Ga ambato, ga abin ambata manzon Allah. Kai jama'a duk mi ladabi, ba a kira bai zo gumba. Shine ku bi shi, mu gane shi, haskensa ba zai ƙare ba. Shine a farko har ƙarshe, tun duniya ba ta fara ba. Masoya mi ladabi, mi jinjina a gaban babba. Ga ambato, ga abin ambata manzan Allah. Akwai alkhairai da suka faru da yawa da ni, wanda ba sanadin yabon manzan Allah ba. Amma waɗanda suka faru sanadin yabon manzan Allah sun shafa waɗancan ma bana ganin su saboda yawan wannan ɗin. Misali a ce alkhairi ɗaya biyu ya faru da kai ba sanadin yabo ba, to sanadin yabon manzan Allah alkhairi 99 ya faru da kai. So misali zan bada irin yabon annabi ya bani yawan ziyarar manzan Allah, yawan ziyara. Sanadin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni yadda Allah ya ne ina son in ga ina wata ƙasa ba tawa ba, in ga al'adunsu, yanayin zamantakewarsu da sauransu. To kuma Allah sai ya buwace min yawan yawo. Na yi rayuwa da mutane kala-kala, amma sanadin yabon manzan Allah, Allah sai ya dinga yin wani irin tasarrufi da rayuwata. Abinda jagoran mu ke cewa da fa'aniyal ashrar aha wa saqali rijalut tuqa Wal ilm wal rushdi wal fawzi. Annabi ya kore min, wato sanda nake manzala ya kore min duk wasu ashiraran mutane, sai kuma ya koro min waɗansu masu tsoron Allah, ma'abota shari'a, ma'abota ilimi, ma'abota rabauta. To a irin su muke rayuwa yanzu. Kaga wani mutum ya wa wata ɗabi'a kyakkyawa, sai a dama akwai irin wayannan mutanen. To sanadin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama na samu irin wannan. So sanadin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka wato zaka ga cewa kana gane masoyi na gaskiya shine wanda zai so ka dan zatin abin da kake so. Shi kuma abin da kake so babu ta inda za a bi shi a kuskure tare da shi ko a ga kaico, shine sayyidul wujudi wa alam shuhud sallallahu alaihi wasallama. Da haka gaskiyar magana yaban manzala ya mun abu da yawa. Sai duk alkhairar rayuwa ta ma yanzu zan iya cewa yaban manzon Allah ne.
Rabbi kai ka tsayar da raina inda zan ta farin cikina, in ka ida mun nufina zan rabauta da wasiɗata.
Ita ma yaban manzon Allah ne. Kamar yadda na ce, yadda da abin da Allah ya ba kowa, ina yawan faɗin wannan maganar, yadda da abin da Allah ya ba kowa yakan wato taimaki mutum wajen faɗawa kuskure, ko yakan kuɓutar da kai daga faɗawa kuskure nake son ce. Ni na rubuta zaka ga akwai wanda Allah ya ba su muryar rerawa, to sai mu ba da sai su rera, to tana daga ciki tun ana islamiyya har kuma dai Allah ya yi hukuncinsa, ta zo kuma ta shiga matata a matsayin matar gida. Wato mai janyo wannan yabon da take wa Annabi, akwai ɗalibai da yawa, akwai makusanta, akwai waɗanda suke na nesa, duk kowane irin ɓangare akwai, amma sanadin yabon manzon Allah ita aka aure ta. Ka gani, kuma abin da aka yi auren sai ya ƙara tashi, wanda bayyana sama bayan an yi auren ne yadda ya kamata.
Sunana Murja Bukari Adam, wasu suna kirana da sunan mijina Murja Hafiz Abdallah. Ina gode wa Allah da haka gaskiya sosai, tunda kaga ni ɗalibarsa ce, kuma tun a islamiyya yana ban ƙasidu, kuma da Allah ya yi ikonsa kuma sai ya haɗa wani abu mai girma, shine aure. Alhamdulillahi za mu ce.
Na ji daɗin wannan tambaya. Kowane rayuwa marahil ne, wato matsayi matsayi ne, daga wannan a tafi wannan. Shi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama a rera shi ko a ba ran da zan daina, amma a cikinsa akwai abubuwan da dole sai ka bari. Ko misali akwai stage ɗin da mutum ya kai, to shekarunsa sun wuce na a gayyace ka biki ko a gayyace ka suna ka zo ka tsaya ka riƙe speaker. Shekarunka suna buƙatar wani nau'in hidima ga janabin Annabi ne daban na soyayya. Ka fahimta? So akwai sanda kuma shekarunka za su kai ga a sai dai ka rubuta ka ba wa wani ma ka zauna ka ji kurum, ka yi nishaɗi, ka yi murmushi, ka ji daɗi, inda akwai alkhairi a jikinka na kuɗi ka fitar ka yi hadiya da su. So akwai wannan matakin da za a kai. So akwai wanda sai dai a'a ka shiga ɗaki ba ka kulle kawai ka kunna kai kaɗai ka ji. So duk wannan mataki mataki ne, amma fita daga cikin da'irar Annabi wannan babu rana har abada. Amma wannan mataki na waƙa, kamar yadda ina yawan gaya 'yan uwa mawaka har wa'anda ba Annabi suke yi ba. So mutum ya san a ina yake, ya san daga ina yake, sannan ka san ina za ka je. Wanda ilimi ne yake ba da wannan fassarar.
Sallama. To kiran da za mu yi gaba ɗaya har da mu ɗin shine tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an tsarkake harshe, kamar yadda malamai suke gaya mana da su ce ka nemi ilimi kafin ka faɗa ka yi wa Annabi yabo.
Mu karɓa abin da zan yi.
Ni ta aikin babu layi ko ina yi kai kake yi jallaga ƙoƙon barata. Kai salati gun ma'aiki wanda shi ke ba mu ɗauki, babu bawa ba saraki shugaba ne sitira.
Rabbi kai ka tsayar da raina inda zan ta farin cikina, in ka ida mun nufina zarrabauta da wasiɗata. Na ga ƙofofin a buɗe inda ba a bauɗe-bauɗe, sanda duk wani rai ya shuɗe su suna nan hattarata. Dole na yi ta kiran sharifai tun da dai na gansu faifai, ga lumanoni latifa sai na ce cika ƙoramata.